Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ban jawabin Kwankwaso a dangane da yanayin yadda gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya furta cewa zai mare shi, wanda maganar ta zama ruwan dare wanda ta waɗa duniya baki ɗaya, wanda kowa da kowa ya ji wannan furici da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yi, kuma kowa yake maiwa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje martani daidai da abin da yake a bakinsa, musamman 'yan tafiyar jagoran Kwankwasiyar, wato 'yan tafiyar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sun fi mai da martani da kalamai irin masu zafi, kamar yadda ya karta kalmar da take da zafi kuma a yanayi mai zafi. Hakikanin gaskiya, gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata, ya ci alwashi akan cewa Ganduje babu abin da ya isa ya mai, duba da yanayin yadda kowa ya san cewa Ganduje yaronsa ne a siyasanci, kuma kowa da kowa ya san shine nan ya koya wa tsohon gwamnan jihar Kano wato Ganduje mulki, yanayin yadda ma zai yi yayi siyasa. Don haka babu abin da Ganduje ya isa ya mai yanzu haka, ballantana yanayin yadda yake ganin cewa yanzu dai ya yi wa Ganduje nisa kamar sama da ƙasa ne. Don haka Ganduje ba shi da wani baki da zai mai magana, duba da yanayin yadda ya tsaye da wanda yake ganin zai tsaye, ya zo kuma ya kara da wanda Gandujen ya tsaye, ya mai mugun kayi, wanda ya mai kayan jakin da babu linzami, wanda hakan ya sa mutane da dama suke ganin cewa Gandujen ma bai kai ba a jihar Kano, shi ba kowa ba ne ɓangaren siyasa. Don haka shi ba shi da wani dalili da zai yi rigima da Ganduje, ya fi ƙarfin Ganduje kamar sama da ƙasa. Ku biyo mu da subscribe da haɗa ƙararrawar sanarwa don jin yaya kaya. Hakika tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ci alwashin zai mari Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci alwashi kuma ya gaya wa duniya cewa hakikanin gaskiya shi ya san ya fi ƙarfin tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi kuwa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yadda ka san sama ne da ƙasa. Da yanayin yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake zaton Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, to fa lallai babu shakka ya wuce nan, kuma sanin sa ne, wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake tunatarwa da Gandujen ko shi waye, wanda yake cewa idan baka manta ban ka tuna baka mance ba, kafin ka yi gwamnan Kano, idan magiyan mulki ce ta ɗanɗane ka bayan ka sauka, yanzu abin ya zautar da kai. Kafin ka yi nayi, kuma ni na jawo hannunka akan ka zo ka yi, kuma ni na zo na sauka. Don haka ni da na sauka ban yi irin wannan zautuwar da kai kai ba, wanda har kake waɗansu maganganu waɗanda ko a mafarkinka idan ka yi za ka tashi kana mai marin kanka ne, duba da yanayin yadda mafarkin naka ya baka ran akan cewa wai ni za ka mara. Lalle babu shakka mari na gwara ka je ka tara aradi da ka kai ka sani, ko da ni ban ce da kai uffan ba, lalle babu shakka za a ce da kai. To taya ma za a yi kamaran bayan da cewa ni da kai kamar sama da ƙasa ne, kowa da kowa kuma ya riga da ya shaida. Lalle babu shakka Kwankwaso ya mai da maganganu masu zafi game da ganin cewa wannan martanin da maye shine daidai akan tsohon gwamnan jihar Kano wato injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya tabbatar wa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewa babu yanayin yadda zai da shi ko da kuwa a bacci. Don haka ya yi haƙuri kuma ya cire jin haushinsa a ransa. Mulki dai na Allah ne, haka zalika kwacewa na Allah ne. Duk wanda bai yarda da faɗuwa da tashi ba, to lallai babu shakka bai yarda da Allah ba, kuma bai yarda da waɗanda suka haife ba. Tunda duk wani wanda ka ganin cewa ya fara dabo-dabo ne kafin ya samu ya yi kafa ga baki ɗaya ya miƙe ya fara tafiya, kama dai daga kan rarrafe, abin da ya kawo dabo-dabo mutum an san dole sai ya yi su. A don haka dole ka yarda da ƙaddarar da idan ta zo kuma za ka faɗi ka rasa wa'annan abubuwan da kake da su da duk wata dama. Don haka Ganduje, ka daina sumburkutu kuma ka daina surutu a dangane da abin da bai kai ya kawo ba. Wannan shine furucin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon sanata a jihar Kano kuma tsohon gwamna a jihar Kano, wanda ya bayyana wa manema labarai wannan lamari, duba da yanayin yadda shi ma Gandujen ya tara 'yan siyasa ya ci zarafin Kwankwasa, wanda Kwankwason kuma ya maida abun wasa, wanda ya mai da martaninsa da wasa da dariya, wanda ya nuna wa duniya cewa shi ya san menene siyasa. To menene ra'ayin ku masu sauraron mu na yau da kullum a cikin wannan tahin-tahina da take neman barkewa? Ku biyo mu da comment da liking.